A lokacin Sarki Herod akwai wani firist mai suna Zakariya. Matarsa Elizabeth ce, wacce ta fito daga zuriyar Haruna. Ya kasance mai adalci a gaban Allah, amma ba shi da yara tare da su. Mutanen biyu sun riga sun yi tsufa sosai kuma ba za su iya samun ɗa ba. Wata rana ya kasance lokacin Zakariya ya shiga cikin wurin ibada ya wani turare. Dukan mutane suna addu'a a waje bisa ga doka. A cikin lokaci guda, mala'ikan Ubangiji Jibril ya bayyana a gefen dama na altar na turare. Zakariya ya gan shi kuma ya ji tsoro sosai. Zakariya, kar ka ji tsoro, matarka Elizabeth za ta haifi 'ya kuma za ka kira sunansa Yahaya. Zai zama mai girma a gaban Ubangiji kuma za a cika shi da Ruhu Mai Tsarki daga cikin mahaifa. Ni tsoho ne kuma matata ma tana da shekaru, ta yaya wannan zai yiwu? Mala'ika ya amsa, ba za ka iya magana ba har sai an cika wannan abu. Bayan haka, Elizabeth ta yi ciki kuma tana ɓoye wannan gaskiyar na tsawon watanni 5. Ta yi motsi, Ubangiji ya cire mini kunya. Lokacin da aka haifi yaron, Zakariya ya rubuta Yahaya a matsayin suna. Daga wannan lokacin ya sami ikon magana kuma ya yi godiya ga Allah.
Ku zo gare ni, ku duka masu aiki da nauyi, zan ba ku hutu. Ni mai tawali'u ne da zuciya mai sauƙi. Ku ɗauki tazarata a kanku, ku koyi daga gare ni, kuma za ku sami hutu ga ranakunku.
Hello, Christian.